Littafin Jarabar Surkuwata kashi na 9. Ah, Alhaji, ah, Alhaji. Haka ya ci gaba da faman zura mata sandan girma, sai da ya zura mata sosai ba laifi, gaskiya ta karɓi kaya yadda ya kamata. Kafin nan ya ce to shikenan na ji, yanzu ni zan wuce. Wannan kenan. Gefen Dallatu kuwa yana nan shi da Unaisansa, yana nan yana ta more ta abunsa yadda ya kamata, saboda yarinya ce ƙarama, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sannan yarinya ce ƙarama, yana ta faman ba ta wahala yadda ya kamata. Wahalar da take shan nan shi kuma ba ƙaramin daɗi yake ji a cikin birnin zuciyarsa ba. Saboda dama shi namiji ya fi so ya samu yarinya ƙarama wanda idan yana buga mata sandan girma zai zamana tana masa raki, tana masa kuka, tana magiya a kan idan Allah ya bar ta kaza kaza kaza, ya mutu ya dawo. To namiji dama ya fi gane irin wannan yarinyar ɗin. Ba wai kalan wanda yana buga mata sandan girma in ban da wannan nishi a a a ɗin nan ba, babu da take yi. Haka ba ƙaramin daɗi yake ji ba. Dallatu gaskiya ya ji yarinyar nan sosai a birnin zuciyarsa, saboda Dallatu shi ma ba ƙaramin jarababbe ba ne, shi ma taure ne, ya taure ba kaɗan ba. Ya mata abubuwa sosai maishi kafin nan ta samu ya ɗan rage abun da yake mata, ya ɗan batta ta koma gefe tana ta faman hutawa. Wani numfashi take yi akai akai. Ya kula yarinyar nan ta sha wahala sosai yadda baya tsammani. Kawai dai dauriya ne da juriya irin nata da kuma sabon balaga. Daman sabon balaga suna da buƙatan ɗa namiji, suna da buƙatan wutsiyan ɗa namiji sosai babu laifi. Bare wacce ta nema da kanta ba wai da ƙarfi aka mata ba. Shi ya sa yarinyar nan ta yi ƙoƙari ta jure dukkanin kalan gwatson da Dallatu yake faman yi mata. Har da ma gwatso na sha'awa da na kwaɗayi duka sai da Dallatu ya yi mata. Amma yarinyar nan gaba ɗaya ta ɗauke duk abubuwan da zai yi mata. Kawai illa iyaka in ban da raki da ɗan kuka da ta yi masa, ba wani abun da ya biyo baya. Kuma wannan kowace mace ma za ta iya yin wannan saboda daɗi ne ya daɗi. Daɗi kan daɗi kunama ya harbi gyambo. Wannan kenan. Gefen abokinsa kuwa wato Aliyu, Aliyu sarkin jaraba kenan. Aliyu shi ma yana nan da Unaisansa, yana nan suna ta soyayyansu. Shi dai a wannan lokacin ɗin ba wai caskalan ake yi ba. Kawai dai ana ɗan wasanni ne, ana ɗan romantic, ya kamo nan ya tsotsi nan, ya tsotsi nan, ya sha nan. Abun da kawai yake ta faman aikata mata kenan. Ita kuma hakan ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Tana jin daɗi sosai maishi. Tana jin daɗi sosai matuƙa yadda mutum baya tsammani. Abubuwa gaskiya suna yi mata son kowa ƙin wanda ya rasa. Masha Allah, gaskiya ta karɓi kaya sosai, ta karɓi gwatso sosai maishi, ta karɓi sandan girma sosai ba a magana. Shi yasa yanzu kawai suke ɗan wasannin saboda kowanne ya kai keji, kuma kowanne duk wani abubuwan da yake da buƙata a wajen ɗan uwansa ya samu. Taɗi suke yi akan cewa yanzu Aliyu ka ce za ka je gida. Yanzu kenan ka je gida zuwa yaushe zan tsumaye ka? Ba jimawa zan yi ba. Kawai ki bani nan da wasu 'yan lokuta kamar irin kwana 1 zuwa 2 hakan nan, kin gane? In sha Allah ba zan jima ba zan dawo gare ki. Ai ni yanzu ne da ke mun riga mun zama ɗaya. Ba zai yiwu ace in ɗauki tsawon kwana 2 zuwa 3 ban ji ni a ƙasan ki ba. Ke ma kin san ba zai yiwu ba saboda na riga na fara jin zaƙin ki. Ta ce to Allah ya sa dai abun da kake gaya da gaske ne, ba wai iya baki ba ne. Saboda yawancin maza haka suke yi. Za su maka magana da fatan baki rimi-rimi, amma kuma da zaran kun rabu shi kenan sai kuma ka ƙara ganin su. Sai in ta ƙure wasu tukuna sun kalla babu wani haza sannan a zo a neme ka. ‘Yan mata kenan. Wallahi ba haka ba ne. Ni gaskiya ba kamar irinsu ba ne. Ni gaskiya zan yi miki duk abin da ya kamata na yi miki wanda Za ki ji daɗi sosai insha Allah. Shikenan, ba damuwa. Allah ya sa dai ka cika alƙawari. Alƙawari kan ai na cika shi ma an gama. To shikenan. Dama already sun riga sun gama taskalansu, wanka ne kawai ya rage ba su yi ba. Suka faɗa toilet kuwa suka yi suka sakar ma kansu shaya. Suka yi wanka sosai matuƙa maishi sosai, daga bisani suka ɗauro tawul suka ɗan fara sa kayansu. A falon ma suna sa kayansu, wani sha'awanta ne da wani shauƙinsa ya kama sa. Jawo ta ya yi, ta ce, "Ya dai Aliyu?" Ya ce, "Wallahi ba na son tafi in barki ne a wannan lokacin ɗin. Ji ne kawai in ƙara yi miki abubuwan da nake da buƙata." Ta ce, "Aliyu kenan. Aliyu kenan. Allah ya sa dai abin da kake faɗan nan har birnin zuciyarka ne." Habawa ke kuwa, ke ma kin shina ai har birnin zuciyata ce. Ke kin san ai baran gaya miki abu iya bakina ba, saboda kin bani nishaɗi, kin bani zumanki na sha. Na gamsu da zumarki, na faɗa ƙoraman zumanki. Haba, kin ji kuwa da yake da daɗi, ga daɗi ga zaƙi, ga laushi ga taushi. Ta ce, "Haba, sai ka ce wani abinci a baki? Ke ki bari kawai. Ai ina da halin ciki a bakin ma ai zan ci ki ai. Me a ciki? Ai kin kai ai. Kin san ai mataki ne ko mataki mataki ne. Level level ne. Ke kin kai har ma kin wuce. Ke dai ki bari kawai. Ai da ba dan matata ba ce, da babu inda zan je gida. Sai na kai sati 2 a waje ko kwana 10. Na more ki yadda nake da buƙata kafin nan. Amma kin san kada shiga hakkinta a samu matsala." To shikenan, ba komai. Kissing nata ya ɗan soma yi, yana kissing nata, ita ma kuwa saboda tsabar jaraba irin nata, ita ma kissing nashi ta fara yi, tana kissing nashi. Kowanne ya rikice da kissing na juna na juna. A haka ya manna ta a jikin bango. Ya ci gaba da faman tsotse mata bakinta da nashi bakin ɗin kissing. Haka yake kissing nata sosai. Sai da ya yi abun da ya yi kafin nan ya ce, "To ni zan wuce. Sai mun yi waya ko?" Ta ce, "To ba damuwa Aliyu, sai mun yi waya." Wannan kenan. Gefen Dallatu ma ya gama abin da yake so ya gama. Ya gama sosai matuƙa saboda yanzu damuwarsa kawai shine shi ma ya wuce. Ya ɗauki kuɗi mai tarin yawa ya bata ya ce, "Gashi ki raba ke da ƙawarki, mu za mu wuce." To shikenan, ba komai. Wannan kenan. Haka suka ba su kuɗi ₦800,000, suka ce, "To gashi ku raba wannan." Suka ce, "Mun gode." A suka ce, "Ba komai." Wannan kenan. Unaisa da Unaisa suka kama hanya, ba za ko ina ba sai unguwansu. Kowacce ta wuce gidansu. Wannan kenan. Shi ko Dallatu mota ɗaya suka shiga, kowanne ya wuce gidansa. Shi Dallatu abin da ya saka yake neman mata a waje, auren dole aka yi masa saboda wanda aka basa har ga Allah shi baya son ta, baya ma ƙaunarta, kuma yarinya ce giredi ba laifi, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ta haɗu sosai iya haɗuwa. Sunanta Maimuna. Sannan shi kuma Aliyu jaraba ne kawai irin nasa saboda yana da mata a gida mai suna Fatima. Babu laifi, ba sai na gaya muku ita ba. Ta haɗu sosai matuƙa. Bayan kuma Fatiman nasa da yake morewa, wato matansa, akwai kuma surukuwansa da take wani waje da ya faka ta, tana nan a killace. Yana nan yana ta shan zuman surukan nasa. Wannan kenan. Bayan sun ƙarasa gida kenan, Dallatu ya wuce gida ran shi a irin ɓacen nan saboda kada a ce daga ina yake. Yana shiga ko sallama ya a bakinsa, "Assalamu alaikum." Ta amsa, "Amin wa alaikum salam." Maimuna kenan. "Haba dan Allah mijina, daga ina kake? Tsawon tun safe fa kenan fa har yamma lis baka dawo gida ba. Dan Allah ina ka shiga? Ina nan ina ta jiran ka, ka bar ni ni kaɗai. Na rasa ya zan yi. Na kira layin ka ma baka ɗauka." To ni yaro ne? Ni yaro ne ko kuma zan ɓata ne? Ni ba na son irin abin da yake min nan fa. Haba dan Allah. Amma ka san ina da haƙƙi a kanka ko? Ka san cewa auren mu sabon aure ne. Ko wata ɗaya mai kyau ba mu cika da yin aure ba. Ka san dole zan buƙace ka a ko da yaushe. Ba wai sai dare ba. Ko da safe da rana da yamma, ko da lokaci dai zan iya buƙatan ka. Amma ka tafi ka je ka zauna abunka.
Tun ƙarfe 6 da wani abu ka fita, sai ƙarfe 6 saura na yamma za ka dawo. Kuma bayan ka san dole zan yi buƙatan ka, dole zan buƙace ka a kusa da ni, dole zan ji ɗumin jikinka, dole zan so ka ɗan min raɗa a kunne, dole zan so mu yi mu'amala da kai irin na aure. Amma ka je ka zauna abunka. To uwata, yanzu kenan za ki min faɗa kenan ko? To shi kenan, ina jin ki. In kin gama, in ta kama har da duka ne sai ki yi min ko? Haka ne zan gane cewa ranki ya ɓaci. Ta ce Allah ya tsare ni, Allah ya tsare ni da dukanka. Ni in dake ka, wane ni? Ai ban isa in dake ka ba. Na isa, ina neman aljanna ta, ta ya za in fara dukan mijina? Baran dake ka ba, amma ka san dai kai baka kyauta min ba ko? Ka san kai ma abin da ka min baka kyauta min ba ko? Ya ce to na ji, shi kenan. Amma ya kamata ki shina cewa ni fa bana son ki, bana ƙaunar ki, bana ƙaunar mai ƙaunar ki. Kawai auren dole aka yi mini. Ke kin shina, ke kin san bana son ki. Ina da wacce nake so. Amma aka yi kutun kutun da ke, aka tambaye ki cewa kina so na, kika ce kina so na. Ko ba haka ba? Kin ga kenan goma kika gani sai ki haƙuri da shi haka. Shine kawai gaskiyar magana kenan. Ni ki bani na yi rayuwata. In kuma kika takura min da wani tsiye da wani waye-waye, maganar gaskiya shine zan yi maganin ki, shine gaskiyar magana. Saboda ba zai yiwu a ce ni ba na son ki, ba na ƙaunar ki ba, ki zo kina da faman shishshige min ba. Gaskiya wannan shiga haƙƙi ne. Wannan kina faman takura ma rayuwata ce. Shine kawai maganar gaskiya. Haba dan Allah, haba dan Allah Dallatu. Me a ciki? Yanzu mace kamar ni mai aji da isa, kin gani ko? Kin gani ko? Kin fara ko? To shikenan, ka yi haƙuri. Amma dai mace kamar ni dai ta ce tana son ka, ya kamata ace kai ma ka so ta. Bare kuma haɗin iyaye ne, haɗi mai albarka. Oho, kenan ni ban da shi kenan ko? Ni ba haka nake nufi ba. Na gane bin umarnin iyaye ba ƙaramin albarka 'ya'ya suke samu ba. Ok, wato kenan ni ban da albarka kenan ko? To kin san da haka? Kuma kika yadda kika aure ni? Na ji, ki barni da rashin albarka ta. Ki je ki riƙe naki albarkan ki, ki samu wanda kike so ki aura. A'uzu billahi, haba Aliyu, kar ka manta fa ni yanzu matarka ce. Matarka ta sunna. Me za ka tsaya kana kawo mini wani namiji kuma a cikin rayuwata bayan ka san ba wani namiji a cikin rayuwata a yanzu bayan kai Dallatu? Haba don Allah. Ya kamata ka so ni kamar da nake son ka. Ka ƙaunace ni, ka bani kulawa sosai yadda ya kamata. Wani kallo ya mata sama da ƙasa ya ce, aikin banza aikin wofi. Ya wuce abunsa. Zuwa toilet ta yi, ta je ta faɗa toilet, ta yi kuka, ta yi kuka iya son ranta. Shi kuma yana falo yana ta buga game a wayansa. Ta je ta yi wanka a toilet, ta fito, ta wani saka wani kaya a jikinta wanda ya ɗan kama ta. Shape ɗinta ya fito, masha Allah, ba laifi, duk wanda ya ganta sai ya so ya ƙara ganin ta. Haka ta wuce falo abunta da abinci a hannunta, tana tafiya tana wani kaɗa waiwayanta, tana zuwa ta ce, "Assalamu alaikum." "Amin wa alaikum assalam," kaɗai ya iya ce mata, ya kau da kansa. Yana kau da kansa kuwa ya yi sauri ya dawo da kansa saboda ya mata kallon gefe. Ya kalli kaya iya kaya sun hallara sun bayyana. Wani yawu ya haɗiye maƙwat, a zuciyarsa ya ce, "Wow, wannan yarinya dama haka take ne? Kai, gaskiya ne." Amma dai saboda jan aji da feeling baya so ta raina sa, haka ya ƙara cin kafis nashi, ya ci bam ya matse. Amma a zuciyarsa shi ya san me yake ji. Ya ce, "Meye ne kuma? Kin wani zuwa kin wani zura min ido. Ni fa na gaya miki bana son irin wannan abun fa." Ta ce, "Haba Dallatu, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ma abincin ka ne na kawo maka. Na kalla ka dawo kuma baka ci ba. Kuma na san kana da buƙatar shi." Ok, kin san ci abincin ɗin tunda ba ki kawo min ba sai yanzu. To ai Dallatu, kai ne gaba ɗaya ka ƙi bani dama ma domin na yi abin da ya kamata. Ka ta daka min tsawa. Haba don Allah. Dan mutum ya ce yana son ka, shi kenan sai ya ɗauki karan tsana ka sa masa. Kar ka manta ba ni da kai mata da miji ne, an riga an ɗaura mana aure. Babu yadda za a yi ya zama na mun rabu. Ya ce ok, haka kika ce? Ta ce to za mu bijire ma maganar iyayenmu ne? Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Dole mu musu biyayya, mu bi sau da ƙafa musu duk abin da ya kamata domin faranta musu rai.
Domin kuwa mu ma hakan da za mu yi ɗin shi zai ba mu namu mu ma farin cikin ɗin, sannan ko da a ce mun haihu mu ma 'ya'yanmu su mana haihuwa. Haihuwa? Ta ce ƙwarai haihuwa mana, da wa nake haifun ɗin? A'a, dan haihu da wani ne bayan kai mijina? To ni na gaya miki cewa ni ba na son ki, ba na son ki na ce miki, saboda haka kar ma ki sa a ranki cewa akwai ran da zan so ki, ƙarya ne, ba zan taɓa son ki ba har har abada. Saboda haka zan fara neman aure ma kwanan nan, zan fara neman aure. Duk wacce na ga ta fiye mini kawai ita zan aura in kawo ta gida na ajiye ta, tunda an hana wanda nake so an je aurar da ita a wajen wani. Amma ki shina, ki sa a ranki cewa ni ba na son ki, kuma a koda yaushe zan iya yin aure. Wannan kenan. Gefen Aliyu kuwa yana ƙarisawa gida, yana babu inda ya zame sai shashinsa. Yana leƙawa kuwa ya ji alamun cewa suwitin tasa wato Fatima tana toilet tana wanka. Wucewa ya yi wajen surkuwan tasa yana zuwa da sallama a bakinsa. Assalamu alaikum Hajiya. Ta ce amin wa alaikum assalam, da fara'a a idanuwanta ta zo ta ce ya dai Aliyu? Aliyu kwana guda kenan ban kalle ka ba, ina ka shiga ne? Ya ce Hajiya ke dai bari kawai, ai gaba ɗaya kaina ne ya ci wuta na gaya miki. Ina da son zo gunki ma amma gaba ɗaya abubuwa sai a hankali. Ta ce Aliyu na yi kewanka sosai wallahi, na yi kewanka matuƙa, na yi kewanka maishi. Na shina Hajiya ta, ki haƙuri insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Za a kiyaye na gaba ko? Ta ce gaskiya Aliyu ya kamata a kiyaye kan, don wallahi ina da buƙatan ka a rayuwata Aliyu. To shikenan ba komai. Na ce ki saya ma. Ba damuwa in Allah ya yarda zan yi miki duk wani abubuwan da ya kamata kin ji ko? Ta ce to Aliyu na, na gode. In dai kai ne ka faɗa na san cewa za ka yi mini saboda kai faɗa ne da cikawa. Ya ce ko Hajiya? Ta ce ƙwarai kuwa. Jawo ta ya ce Hajiya ta kenan ko surkuwa ta. Wani matse ta yi a jikinsa ita ma ta sa hannu ta riƙe sa gamgam, kowanne na shan ƙamshin jikin ɗan uwansa. Ya ce Hajiya. Ta ce Aliyu, Aliyu ya labarin kayan aikinka? Ya ce yana nan Hajiya, yana ta kewanki, ai so yake riƙe ki. Ta ce haka ko Aliyu? Ya ce da gaske nake gaya miki. To shikenan Aliyu na, na gode sosai. Allah sarki duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.